Cikin ƙasa da awa 24 kafin gwamnatin jihar Kano ta warware rawaninsa a matsayinsa na Sarkin Kano, Aminu Ado Bayero ya ziyarci babban basaraken lardin Ijebu Ode a jihar Ogun, Oba Sikiru Kayode Adetona, inda ya kai masa ziyarar ban girma tare da yi masa murnar cika shekaru 90 a duniya.
To pay my respect and to pay my homage to my father.
A lokacin ziyarar tasa, Sarkin Kano na 15 a jerin sarakunan Fulani, Aminu Ado Bayero ya zanta da 'yan jarida, inda ya shaida musu cewa babban basaraken lardin na Ijebu Ode uba ne gare shi, kasancewarsa abokin mahaifinsa, Sarkin Kano Ado Bayero.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. First and foremost, I thank Allah for giving me good health and life to be here. Coming to meet the Awujale.
Ya ce ya ƙaru sosai a ziyarar, ya kuma amfana da hikimomi daga babban basaraken Awujale, kasancewarsa mutum ne da ya shafe sama da shekaru 60 bisa karagar mulki, kuma ya yi tsawon rai sosai a duniya, wanda ba a ko'ina ake samun hakan ba.
This is somebody who has been on the throne of our forefathers for 64 years, alive for 90 years. It's not easy getting people like him around. He's a very rare gem who was a close associate of my late father, and that's why I call him my father as well. Coming here to greet him, to get his blessing, is something I will appreciate till the end of time. So it is really a good experience for me.
Aminu Ado ya jaddada mahimmancin masarautun gargajiya wajen haɗe kan al'umma. Ya ce garin Kano da garin Ijebu Ode ɗan juma ne da ɗan jummai, duba da kamanceceniyarsu wajen al'adu, addini da kuma kasuwanci.
Kano and Ijebu, I look at them like twins as far as I'm concerned, especially in terms of commercial activities. We all know Ijebu very well. And this Kano is just a carbon copy, or rather I would say Ijebu is the carbon copy of Kano, not Kano the carbon copy. Sorry for being selfish, but the truth is we have a lot in common. The religion, the culture, the tradition, and the most important thing, like I said, commercial activities. We are all traders, and I think we have gained a lot. I cannot count the number of people from Ijebu in Kano, and I'm sure there are a lot of Kano people in Ijebu. So certainly, like I said, they are like twins, and I hope this my visit will continue to bridge the gap.
A ƙarshe, Aminu Ado ya yi fatan sake komawa garin Ijebu Ode a watan August.
And like I said, I'm here in May, and I hope to be back in August by God's grace.
Sai dai cikin ƙasa da sa'a 24 da hira da Sarkin Kano na 15 ya yi da 'yan jarida, 'yan majalisar jihar Kano suka yi gyara a dokar da ta naɗa shi, kuma nan take gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattabawa dokar hannu a ranar Alhamis, lamarin da ya kawo ƙarshen mulkinsa na Sarkin Kano na 15, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya maido wa Sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi mulkinsa, ya kuma tabbatar da shi a matsayin Sarkin Kano bayan rushe masarautu biyar da gwamnatin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙiro.